إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi ne, daren 22 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1442 daidai, wanda ya daidai da 31 ga watan bakwai shekara ta 2021. Wannan kuma Allah da shine kaset na 742 daidai cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azuta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadithi Salafiya makaranta ce wadda Malam Albani ya gina a wannan gari na Zaria kadai don cimma manufofin shi na da'awa. Muna fatan Allah da nufi ya sa albarka ya jagorance mu. Kuma idan ba manta, muna cikin Kitabul Jihadi wasiyar, babin da ke bayanin jihadi, hukunce-hukuncensa da kuma wasu daga cikin sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A makon da ya gabata mun kwana babul jihadi bi izin abawaini, babin da ke tattauna mana hukuncin jihadi a ce ya dogara ga izinin iyaye guda biyu. Shin dole ne sai an nemi izinin iyaye guda biyu na tafi jihadi, ko ba dole ba ne? Ina fatan fahimta. To mun karanta hadisin a makon da ya gabata, mun tattauna wasu matsaloli a cikin makon da ya gabata. Mun cewa jihadi ya kasu gida nawa? Muka ce akwai na fard, akwai annaflu, akwai wanda ke da dole dole ne, maiwa an faɗo wa musulmi. Ina fatan fahimci wannan abin. A nan kaga jihadi ya zama musulmi dole su yi shi, ko kuma ga sojojin musulmi can ana fafatawa ana daga, babu sojoji isassu, to wannan ya hakan kowa kuma je ba da wannan abin. Amma to wannan na fardu kenan. To a nan da iyaye da dasu da baya dasu duk za a je jihadi. Amma ya zama na fulu ne, za a ce ana ƙara na yaƙi na ƙara ƙasa ne, kamar da ke a cikin fiƙihu musulunci cewa khalifan musulmi dole daga cikin responsibility da ke kan shi aƙalla a shekara ya aika da runduna ta kai farmaki ko da sau ɗaya ne. Daga cikin responsibility na shugaban musulmi kenan. Don wani yana cewa kuna nan kuna da ƙarfinku. To kaga irin wannan na faɗaɗa ƙasa shine aka ce to sai ka je mene, ka tambayi iyaye, idan sun ba da izini sannan mutum ya tafi. In ba su ba da izini ba, to mutum annabi ya ce ya zauna ya jihadi a wajensu. Sannan akwai wata mas'ala da ka iya tasowa ta yi iyayen ba musulmai ba ne. To ya za a yi da wannan mas'ala ɗin? Kamar mu ga muku, wasu cikin malamai suke to ko da ba musulmai ba ne suna da haƙƙin sai an nemi izininsu. Amma wannan magana mun ce muku magana ce mai rauni, saboda ba su da wannan haƙƙi, domin shi al'amarin jihadi al'amari ne na addini, su kuma ba addininsa ɗaya ba. Ina fatan fahimta. Yawwa, kuma jumhurul ulama sun tafi akan cewa a'a, baya ba sai an nemi izinin su a jihadi ba, da na fardu ɗin da na annafil ɗin, in dai su mushrikai ne, idan kafare ne, wannan haƙƙi ya faɗi a kansu.
Amma wannan wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan tana nan, zai ci gaba da kyautata masu a matsayin shi na ɗansu. Jama'a, na fatan an fahimci wannan abin. To ai muna sharhin wannan hadisi a makon da ya gabata, inda annabi ya ce da wannan sahabi fa fihi ma fadhhab fa fihi ma fajahid, ka je kai jihadi game da su iyayen naka. Muka ce malamai sun fassara, sun kawo, sun ce a duba a kallon nau'in irin yadda manzon Allah siffanta jihadi game da iyaye. Jihadi yana ɗauke da mene? Yana ɗauke da ɗawainiyar wahala ta gangar jiki, jiki ya wahala, sannan kuma mene? Aljihu ya motsa. To game da iyaye da annabi ya ce ka je kai jihadi a kansu, to ba za ka zama kai jihadi kan iyayenka ba sai ka fai wani abun guda biyu: sai ka wahala, sannan kuma sai aljihunka ya motsa. Ina fatan fahimta. Dole wajen biyayya iyaye, ka je ka gaishe su da safe, su ce sai aike ka waje kaza, ka ce to, ka hanzarta ka je ka dawo duk girmanka, kuma ko kai ne gwamna. Ina fatan fahimta. Ka yi kaza, su saka kaza, kai kaza, ka je su ce ka je gwaggonka tana can wani, ka je ka dubo mana ya take, ka ce to, cikin daɗin rai ka je ka gaishe, ka ce to, na je na gano ta lafiya lau, gashi mata ce a kawo muku daddawa da kuka, tana na lafiya lau. Ina fatan fahimta. Sallah ta yi, a sai musu kayan sallah masu kyau, baba a ɗinka mai babbar riga masu kyau. Eh, in ya saba yana alheri, uban kai ma ka yi, ce baba dawa dawa kake ba rigunan sallah? Ce to akwai ɗan gidan wani, akwai marayan gidan wani, akwai kuma ɗan ƙani na wancan ma tana can waje kaza. Ce to Allah ya rufa asiri baba, duk sai ka zo ɗin ka kawo. Ina fatan fahimta. Ragon sallah ya sai ka je ka samo girɗeɗe wanda ba kai za ka yanka ba, Allah yana so ga daga sai kake yi ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan shine bir. Biyayya iya tana hukunta mene? Rashin saba masu. Ku ji, biyayya tana mene? Rashin musguna masu, kakkai masu abin da ba su ji daɗi. Sai Allah ce wala taqul lahumu uffin, kakka ce da su kash. Kuma kun san in aka ce mutum ya tsufa lokacin ya ci karkeci kamar tsohuwar rediyo. To amma Allah ya ce mene? Wala taqul lahum uffin. Duk da haka kakka ce da su kash, baba me yasa kake haka? Ballanta naka daka masa tsawa, ballanta naka yi masa faɗa, ko kuma ka ce kaza da kaza. To daga cikin aikin bai iyaye da Allah ke umartar mu shine fa sai mun yi haƙuri da yadda muka tsance su. Wani uban yana da naci, ya ce kaza, in an ya ce ba a kaza ba, in an yi kaza ya ce ba kaza ba, kaza kaza. Dole kai ne za ka yi haƙuri, kai ne ɗan shi ba kai ne uban shi ba. Kai ne ɗa, shi kuma shi ne ubanka. Dole kai ne za ka haƙuri, ba shi zai haƙuri ba. Ina fatan fahimta. Wata uwa kake da naci, ta zo gidanka ta ce eh, an so shinkafa ta yawa, an sau magi ya yawa, ba cewa za ki ina kin cika sa ido ba. Ina fatan fahimta. Sai ka ce to in Allah da ina za a gyara, me kike so a ringa yi? Ina fatan fahimta. Bari a ba da, barin so in kulle, ko dabara ce sai kai, barin sa a so in kulle muku mu kullun a hannuna. Na san kun san mata ina da barbaro dai haka ne. Ce hin yanzu ji abun ka farin kullun a hannunka baka ce to. Ina fatan fahimta wani abu. Dole mu ne za mu yi haƙuri da yadda muka tsinci iyayenmu jama'a. Kuma duk yadda kai da iyaye kaka ɗauka ka biya su, ba za ka biya su ba fa. A cikin Alkaba'ir an kawo labarin wani mutum ne ya ɗauko, Ibn Abbas ne ko a cikin sabai, ya ga wani mutum na ɗawafi da maman shi a baya, duk ya zufa yana ɗawafi, ta ce nan ya nan, ta ce nan ya nan. Sai zo tambaye ta, ya tambayi Ibn Abbas cewa to yaya wannan aikin da ne na sauke nauyin haƙƙin iyaye? Ya ce ai ko numfashi ɗaya baka biya ba na haihuwarka, me kai? Ina fatan fahimta. So wannan mun ɗan ja numfashi ne akan wani abin saboda halin da ake ciki da muke fuskanta na kangarewa 'ya'ya da rashin sanin menene ake cewa bai iyaye a ciki. Mutane ba san me ake cewa bai iyaye ba. Wani ya ɗauka ya zo gaishe su shikenan. Kamar wani mutum da aka ban labari, iyayen sun sai da gona, sun yi wahala, sun yi wannan, sun yi wannan, sun biya mai kuɗi, sun cicciɗa ya digiri. Ina fatan fahimta. Suka cicciɗa ya je neman aiki, aka je aka ce an samu aiki din.
A Abuja shekara da shekaru, kullum ya zo sai zuwa matsayin talaka. Wannan fa labari ne waƙe ba fijin ba tatsuniya ba ce. Wallahi in zai zo Zariya nan sai dai hawo motar haya. In ya zo a motar haya, ya zo a matsayin talaka da wasu tsatskakkun kuɗaɗe. A zo a yi wannan, a yi wannan, da ƙyar da ƙyar dai a ɗan ɓamɓare shi naira 700, 500 haka dai, suna ta tausaya mashi. Wanda uban duk suna dare suna tausaya mashi, suna gida mai kunkuniya duk gashi nan. Ran nan ya taho zai zo, shi ya ɗauka wai zo gaishe su kenan bai iyaye. Ya taho daga Abuja zai taho, mota ta ya shigo ta haya ɗin, mota ta kulun kulun kuba ta shige ƙarshen wata tirela, sai gawo shi aka ɗauko. Aka zo aka ce to yanzu ina maman shi? Aka ce to ai sai su je Abuja, za su sa hannu a ina ne kaza kaza, za a ga abokan aikin shi za su yi mai ta'aziyya da waye. Suka je suka an sauke su a wani gida kamar hotel. Ha, to nan ina aka wasu? Aka ce ai gidan ɗanku ne. Ha, su fa ba su gane abin ba, fim ne koko wannan abin, ba su gane wane wane. Aka ce i nan gidan shi, gidan shi nashi koko? Aka ce nashi ne gidan shi, ba ma shi kenan ba. Motoci a wannan gidan kawai akwai labta labta sun kai guda uku wanda ake na shiga ne kawai, sababbi ga sana. Amma kullum sai je masa a matsayin talaka a kullum, amma ya ba shi da kuɗi. Kullum haka yake zuwa har Allah mai wannan abun kullum kullum kubura. To aka zo binciken kuɗi, shine aka duba akan ƙwara ɗaya kawai sai aka samu naira miliyan 50. Aka zo ana tara kuɗi, sai suna ganin wannan ba dai dan ɗansu ne sun gan shi ya mutu ba, amma sai ga anya wannan shine da ake magana kuwa. To ka san iyayen nan mutanen daɗin nan fa sai a hankali su ma fa. Da aka gama tara kuɗi aka zo rubu, sai uban ya ce a shi wannan kuɗin ya fanci ɗan baya so ya ci kuɗin shi ne, to yanzu ya mutu ma ba zai ci kuɗin shi ba, ya yafi a ba matar shi da 'ya'yan shi da uwar shi in tana so. Uwa ta ce wa ai mai gida yadda ka ce ɗin nan haka za a yi, bai so mu ci ya mutu, to shi kenan 'ya'yan shi da matan shi su ci lafiya. To wannan irin iya 'ya'yan da ake samu kenan a wannan zamani. Ku duba wahalar da ko da ba su kashe mai ko sile ba, dan uban shi su ne iyayen shi ne. Ko da ba su kashe mai ko sile ba, na ce dan uban shi ɗin, ina fata mata su ne dai iyayen shi. Bantana su wahala su wannan har su ci ka je ka samu aiki. Wannan fa ɗaya ne daga cikin tarihi tarihi labarai irin waɗannan abubuwan da ke faruwa jama'a. Wanda uban shi kuɗin mota da ƙauye fa kuɗin take je ne ma je waje wai ba shi wai ke ga ba wai shi ba a ga mai bai ga mai zai zo ba. Ayyuka sun yawa ba a faɗa ba irin wannan abun. To me yake tafa da kai? A'a kaza da kaza. To ai shi matsalar family issue suna wajen hajiya ne. Baban ya je samu hajiya, ya samu matar shi. Family issue is under hajiya. To babban shi san kan under hajiya ko wace ce ma menene. Kuma haka aka je uban ya haƙura ya je lallaba, kuma da ƙarshe aka ce to shikenan dai a kori kura aka kawo shi jabi, aka suwa shi a mota, ga manyan motoci a gidan na kallo, kawai aka ɗauko shi a kori kura aka mota ce fa ne, aka zo aka ba shi yan dubu nawa ne aka yi abin nan. Wayannan ƴaƴa suna nan da suna ana nan ana fama da irin wayannan kangararru tsagerin ƴaƴa da ake fama da su a wannan duniya ɗin. To bari ku ji an ce birrul walidaini fa, ba a nufin birrul walidaini fa a ce wai shikenan ka zo ka gaishe su. In an ce sila, silatul arham, ba a nufin ka buga a suwa na kuna lafiya ka shikenan, alhalin kana da aljihu. Wanda bai da shi shine sai je da kafa ai bikin suna, ai bikin haihuwa da shi, ai bikin jana'iza da shi, ai wane ne duka shi bai da shi sai da kafa da maganganu masu daɗi. Amma matuƙar Allah ya baka aljihu, dole sai ka ɗiba ka bar, sannan kai birrul walidaini, sannan kai sila. Amma kana da shi ka ɓoye, sai dai ka gaishe su, ba kai silatul arham ba, sannan kuma lasta bi bar, kai ba ɗan arziki ba ne. Ina fata an fahimci wannan abin. Don haka muna nasiha ga wannan abin. Sannan wannan abin mun faɗin da ake to, amma kan kuma ta fa akwai consequence da ke biyo bayan saɓawa wannan abin da muke magana fa. Duk mutumin da ya zama mai saɓawa iyayensa da rashin kyautata iyayensa, To ba fa bilis ya ci ba. Dan annabi ya ce min akbaril kaba'ir, yana ga cin mafi munin miyagun ayyuka da ake saba Allah da shi a duniya shine mutum ya saba iyayensa, uququl walidaini. Annabi kuma yake cewa akwai laifi guda biyu da tun a duniya Allah bai barin su. Su ne mene? Zalunci tun a duniya Allah bai bari. Ku dura ga duk wanda shahara da zalunci, waye kare lafiya? Duk azzaluman duniya da aka yi, duk a wulakance su karewa. Ku ɗauki Fir'auna da Hamana da Namarudu da su Abu Jahal da su Abu Lahabi. A cikin wannan duniyar muke, duk wanda aka ce ya shahara da zalunci, ka je ka kalli tarihi ka yake karewa. To zalunci tun a nan duniya Allah bai bari, amma sanda kake da zaka cewa ai kai ka fa ƙarfin komai, kana ganin kaman ba wani abu da biyo baya. Abinda annabi ke cewa inna Allah la yumli lizalimi kenan hatta idza akhadhahu lam yuflih. Allah zai daga maka kafa ka ta ganin cewa ka ci bulis, amma akwai ran da zai kama ka. To tun a nan duniya Allah bai yafa zalunci, sai ya kama ka da shi. Sannan kuma da saba iyaye guda biyu, duk wanda yake iyayensa kangara ya ƙi kyauta musu, yana da halin kyauta musu, to ya jira abin da zai biyo baya, sai ya ɗiba shi ma a hannun shi. Kuma ku ja ku gani. Kuma kar ka ɗauka wai ta sigar da ka bi kai masu ta nan Allah zai maka, Allah sai ya biyo maka ta wata hanya daban. Kamar da Malam Albani ba mu labarin wani yaro, wani ɗan attajirin mutum ne, babban mai kuɗi, ba ɗan shi kuma sai zama ɓarawo, sace-sace yake. A kama yaron ya mai duka, ya mai kaza, ya mai kaza. Sai wani ya ce mai, ya zo alhajin wa'azi, Alhaji to ai ma kai ka ji kai mamaki fa, kai ma da ɗanka ya zama haka. Ka ce mene? Ce kai ma ka manta kawai naka iyayen ya ne ba si da kai ba. Shi kuma daba ya ringa yi, su kuma iyayen ba sa son daba. Ya yi sun yi sun yi daina daba, ya ƙi daina daba shi kuma. To shi kuma da Allah ya tasa ka, sai Allah sa shi kuma ɗan ya zama ne shi ɓarawa. Ce shi ɗan nan nashi da ba sata yake ba, da kashe mutane yake yi, ya sassaru wannan shi ma irin dabar da yake nan ko. To sai Allah bai bai mai ta nan wajen ba, sai yasa ɗan sace sace yake. Shi ya ce abin da ke damun shi a duniya kenan kawai, a ce wai ɗan shi zai ɗauki kayan wani, ina ma kashe wani kawai shi kenan, a ce sun faɗa ya kashe wani. To ta inda Allah baka tsammani sai Allah ya biyo maka ta wannan waje kai ɗan uwa. In ji wannan fata an fahimci wannan abu. Kuma akwai alkhairi mai yawa wajen biye iyaye. Yanda kaji akwai uquba da azaba mai raɗi ga masu saɓa iyayensu, to haka waɗanda suke biye iyaye kansu ɗauka kuma a shikenan abin zai tafi haka. Bacin za ka samu kwanciyar rai da natsuwa idan kawai iyayenka biyayya, sannan kuma Allah zai biyo maka baya da alkhairi fiye da abin da kake ciki. Ku duba ku karanta tarihin duniya kaf, duk mutum da mai da'a ga iyayensa ba wanda ya taɓe. Ku ɗauki tarihin duniya kaf, da musulmin da arnan, in kuna bibiyan tarihi ba wanda ya taɓe, wanda ya yi sabin ya bauta wa iyayensa aka ce ya taɓe. Ku je ku kalli tarihin duniya ku ji. Barin bara muku da arna, wannan Bill Clinton ɗin da kake kallo da ya zama shugaban ƙasa, in ana tarihi daga cikin tarihi ana nuna cewa yana da matuƙar biya ga mahaifiyarsa. Ina fatan fahimta, da shi arne ne, haka yake struggling fata shi wajen ya ga ya rufa uwar shi asiri da uban nashi, duk da uwar da uban suna faɗa ka ce ni ce haka. Alhaji ɗan Kabo, wannan mai jirgin sama ɗan Kabo ɗin nan, aka ce kullum ya tashi bai gaisa ga bature ya zo ga daraktan, sai ce duk ku takata banda magana da ku. In ya gama sallah ya gama azkar ɗin shi, sai ya kira hajiya duk inda yake a duniya, ya ce ita zai fara magana ita a duniya. Sai ya kira maman shi, hajiya eh lafiya, kina lafiya, ga to ya kaza kaza. Sai ya gama fira ita tsaf tukuna. To sannan in zai magana da wani a duniya, sannan zai magana da shi a duniya. Idan ko yana Najeriya, to ba zai ci abinci a gidan kowa ba, zai ci a wajen matar shi ba, sai ya je ɗakin maman shi, can yake cin abinci a wajen ta. Ɗumaman nan da take yi ne mai yami yamin nan, watakila shi dai shi haka yake ci ɗin nan. Duk ku je ku bincika duk wannan tarihin da kake kallo. So duk wanda ya yi irin wannan ya sabu ya bauta ɗayansa, shi fa ribar tashi ce ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda yake so a yalwata masa arzikinsa, duk wanda ke so a tsayota mai rayuwa ko kuma a rayuwar shi albarka, falyasir rahima, ya sadar da zumuncinsa. Mafi haƙƙin ka sada zumunci shine zuwa ne zuwa ga iyaye. Kuma ka je ka bincika duk wanda yake biya iyaye, ko ka ga ya tangal-tangal zai faɗi, ba zai faɗi ba. Muna nan da su kala-kala, kuma ku jikin wa za ku iya ba da labarin. Ko mutum ya tangal-tangal zai faɗi, zaka sai Allah ya tada shi saboda sakamakon biyayya ga iyayensa. So biyayya iyaye babu shakka akwai ni'ima, akwai azaba, kuma akwai alkhairi a cikinta. Ina fatan fahimta.
Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cikin masu biyayya ga iyayenmu. Ina fatan fahimta. Kuma a gurguje shine, ko da iyayen sun mutu, suna da haƙƙi a kanka. Kakka ce to yanzu ba su da rai, akwai ƙannansu, akwai yayyinsu, to wannan suna da shigen irin haƙƙin da iyayenka suke da shi. Za ka je ka gaishe su, za ka je ka yi musu alkhairi, za ka yi abin nan. Kuma abin da ma ni nake takaici ko, idan ka je ɗan abin da kake ba iyayen da sai ka ba wani abu ya kara, sai ka suna ta maka addu'a, kai kaman me kai ma a cikin wannan abu, ko ba haka ba ne ba? Kuma ka duk arzikin babanka, duk arzikin mamanka, ka ɗauko abu ka ba su, yana faranta masa rai. Ina fatan fahimta. Duk arzikinsu idan ka ɗauko ka ba su, sai ga yana faranta masa rai wannan abu. Haka ne ko ba haka ba? To za mu kanta, ko da ba za mu kanta shi abin da ke cewa wannan a wata ruwaya, wani sahabi wanda abu da yake cewa annabi ya ce ka koma. Wani ya tambayi manzon Allah, in zo ina son je in jihadi, ya in zo in jihadi ko? Annabi ya ce a kana da iyaye? Ce eh. Ya ce koma, yadda ka sa su kuka, ka sa su fitar na aljihu, kana su bacci, ka je ka ba su dariya, ka faranta masa rai. Abin da ke kanmu kenan, dole faranta masa rai. Yawa muna fatan Allah ya sa mu cikin masu da'a ga Allah madaukakin sarki cikin duk abin da ya umarce mu. Allah sa mu dace. To wannan shine abin so dan faɗakar da mu game da shi wannan hadisi. Insha Allah ta'ala za mu tayi sabon babu inda malam yake cewa babu ma qila fil jarsi wa nahwi fi anaqil ibil. Babu zai mana bayanin hukuncin koko nassoshi da suka zo game da ma qila fil jarasi, game da abin da aka faɗa game da aljaras. Aljaras ita ce ƙaraurawa, an fahimta ko? Wani hauhi da makamancin ƙaraurawa ɗin, kun fahimta? Su ne kamar rataye-rataye, kamar layu da guru da sauransu, fi a'naqil ibili, wanda ake ɗaurawa a wuyan raƙuma. Wato asalin matsalar shine yadda aka fahimci katin shine Larabawa suna da wani abu, kai har ma muna da irin wani abun a yanzu, shine za ka ga dabbobi sai a ce ana tsoron kambun baka ko mai taka ta kama su, sai a samu mene? Autar, shine tsarkiya. Kun san tsarkiya ai ko? Abin da ke tsakanin baka wanda yake da ake ji a haraba din, sai a samu wanda ya tsufa, bakar da ta tsufa da ake ita, sai a ce tana maganin kambun baka, tana maganin ido, tana maganin kaza da kaza. To dabbobin su ma sukan sa masu wa'annan abubuwa din. Wani lokacin za a sa kuma a hada da mene? Ƙaraurawa a makala a jiki, wanda shi ma duk menene dai, duk suna ishara ga camfe-camfe ne cewa wa'annan abubuwan da aka sa suna maganin ido da kambin baka. To kuma da akwai nau'in rataye-rataye da suke a cikin haka, shi sa shi babu zai zo mana abin da aka zo game da sawa raƙumi. A nan ya ce fil ibili kawai, amma dukkan dabbar da aka ɗaura mata irin wannan abin da tunanin wai zai tunkuɗa wani bala'i ko kuma zai hana bala'i faru akan wani abun, duk zai ɗauki wannan abun. In sa ne aka ɗaurawa, shi ma zai shiga. In akuya ce aka ɗaura mata, zai shiga. Sannan kuma a zamanance abin da ake kuma shine za ku ga da yawa direbobin tireloli, tirela, kuna lura sai ga wajen miro sai ga an ɗaura wani hankaci haka a jiki. Kun taɓa lura? Wajen miro sai ga an ɗaura wani hankaci haka a jiki, ko kuma gaban mota sai ga an sa wani slippers. Kuna lura? A miro ga an sa hankaci, ko ga mota ga an sa slippers, ko a baya. To duk irin shi ne wannan fa, tsibbi ne fa, camfa-camfa ne shi ma da irin wannan abubuwa da sab ne. Kai ne da ba da baka san wannan abu ba, amma suna yi da sunan wai shi maganin kambin baka ko maganin haɗari ko maganin menene, duk irin wannan abubuwa din. To duka wannan hadisin yana tattauna irin wannan matsalolin gaba ɗaya. Waɗannan za zama a tsan babin misali ne, amma duk wanda ya ɗauki wannan ma'anar to ya ɗauki hukuncin da za mu karanta yanzu. Kan kuma yanzu ka duk mota da ka gani da wannan ka ce ha shi wancan mashirki ne. Ina fatan fahimta. A wani wawa ne kawai ya ga ina yi shi sai ɗauka gayu ne, kai mu shi ma sai ma bare. Kun gane ko? Kun ga a cikin miro na gaba na cikin mota me ake ce da shi kenan wanda ke sa ka kalli baya? Miro na gaba, eh? Side ba na side ba, na tsakiya din. Yau to za ga ai wani ana sa wuri sai ga an sassarƙa wuri an sa a jiki. Wani sai ga carbi, wani sai ga ɓallin abin nan, abin da ake kwasato da shi, ɓallin mara a jiki. Kuna lura da wani abuwan?
Wallahi duk tsibbi ne, duk shirke-shirke ne a cikin malam. Ina fata mun fahimci wannan abun. To idan mutum ya wani abin shi ne mushriki, amma wani wawa ne kawai ya ɗauka gayu ne ake shi ma, to bari kawai shi kenan. Wani sali to kaga wannan abun, amma sai a karantar da su to ba daidai ba ne fa wannan abun shi ma fa, dan za ka yi kamancece ne da mushrikai. To wanda ya sa wa'annan abun ba da wannan bai ɗauki hukuncin shirka ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Malam da ya ce babu ma qila fil jarasi, babu da mana bayani game da faɗa game da aljaras, ƙararrawa wa nahwi da makamantansa, duk sun shiga irin wannan nau'i din. Fi anaqil ibili, a wuyan raƙuma, to da shanu da mota da mashin da suwa duk suna ciki. Da wannan mashin za ga an sa hoton Ibrahim Inyasi ko? To kun san ma'anar hoton Ibrahim Inyasi? Wai eh? Ai ba magana wai shi ma wannan hoton Irasi wai yana sa ka a sace mashin ɗin. Ɗaya kenan. Na biyu kuma wai tsari ne shi kuma maganin sa'a ne. In ka ce ka da za ka je wajen masu da irin wannan tatun ɗin wannan abubuwa ɗin ka ce a baka maganin tsari, kawai za su ɗauko maka hoton ya su baka su manna maka. Kuma wallahi an sha sace mashinan da wannan hoton. Kuma an sha shaƙe su a ƙwace mashin ɗin ma a mutum dukan tsaya ma ga hoton kuma. Shi yasa za ku ga sai ku je shagon mutum sai ka tadda ƙaton hoto, sai ka ɗauka wai don yana ɗan ɗariƙa ne. Ƙarya ne, shirka ce. Ina fatan fahimta, shirka ce da Allah Maɗaukakin sarki. Wai shine maganin tsari a wannan abin. Tsari wai suke cewa da ko kuma yana kawo sa, duk ƙarya ne. Wannan Allah bai sa su matsayin asbab ba. Allah shi kyauta. Malam yake cewa qala haddathana Abdullah bin Yusufa qala akhbarana Malik an Abdullah bin Abi Bakar ibn Abbad bin Tamim anna Aba Bashir al-Ansari radiyallahu anhu akhbarahu annahu kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fi ba'd asfari. فقال عبد الله حسبت أنه قال والناس في مشيهم، فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولا ألا يبقين في رقبة بعير قلادة من وتر أو قلادة إلا قطعت. ما بخاري حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا بام حديثي، قال أخبرنا مالك، يتي مالك يا بام حديثي، أنا عبد الله بن أبي بكر دغ عبد الله أبو بكر، عن عباد بن تميم دغ عباد بن تميم، أن أبا بشير الأنصاري، يتي للي أبو بشير الأنصاري رضي الله عنه الله قال مسير أخبره يا باش حديثي أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، lalle shi ya kasance tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi fi ba'd asfarihi, a wata daga cikin tafiye-tafiyen manzon Allah. Qala Abdullahi, sai Abdullahi yake cewa dan Abubakar kenan, hasibtu annahu qala, na tsamma ina tsammanin Abba dan Tamim ya ma ce wannan su fi mashyatihim, mutane suna halin tafiyarsu, ana tafiya ba an yada zango ba ne. Annabi aika fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi rasulan, manzon Allah sai aike wa dan aike Allah ya Allah tabqayanna ko yabqayanna ta'un ko Allah tabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun, cewa kada wata rataya da ke wuyan wani raƙumi te saura, min watrin, wanda aka yi shi daga alwatar, shine tsarkiya. Ina fatan fahimta wannan tsarkiya din. To muka ce ko ba shi ba, inda ya ɗauki ma'anar to shi ma zai ɗauki wannan hukunci din. Illa au qiladatin, ko kuma annabi ya ce ne Allah tabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun, bai ce watrin ba. Ina fatan fahimta, ma'ana kowace rataya kenan. Wannan siga ta fi zama umumi akan waccan na farko da wannan ce Allah tabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin, kaga na watar kenan, na tsarkiya kenan kawai. Amma nu ce au qiladatun, an fahimta ko shakka ta mai ruwaya cewa ko kuma ya ce Allah tabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun, sai zama da qilada ta watar da na ba wani tarɗan badi zai shiga ciki. An fahimci abun ko? Yake cewa au qiladatun, ko kuma ya zama annabi ya faɗi da duka Allah ya baka yana fi raqabati ba irin qiladatun, kada wani rataya na tsarkiya ya zama ya saura a wuyan wani raƙumi. Sai ce kai au qiladatun, kai kowanne irin rataya aka ɗaura wa raƙumi, illa qudat, face ya an yanke wannan abun a cikin wuyan raƙumi din. Jama'a na fatan fahimta.
Allah samu dace. An samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man ta'allaqa shay'an wakila bi, duk wanda ya rata wani abu to za a dogarantar da shi ga wannan abun. Abdullah dan Mas'ud da sabon manzon Allah sun kasance idan suka ga an sa yara irin wannan wuri wanda ga an sa mutum a zaran lilo sai a sa mashi wani wuri a wuya haka, ko a sa masa abin nan gashi ga suna abin da mata suke ado da shi, ko iya ko a sa murjani, wani kuma sa a samu ahu, sunan irin kuɗi ne na da, sai ga an rataye an sa. Duk kai ta ba duk wannan yana ga cin shirkiyat da ake a cikin al'umma. Ko kuma ƴan uwa dangi fulani sai kaga an yi mene kuma sai ga an siɗa kan yaro nan haka, sai ga mashin, ko kuma an cukur cukur haka. Duk wannan wai da awa cewa wa'annan wai yana maganin kambin baka, yana maganin mayu, yana maganin aljanu. Dukkan shari'a bata kalli wa'annan a matsayin asbab da suke maganin abun, dukkan suna kin shirkiyat. Kai mai san dai wannan zance gaskiya dalla dalla ya je ɗauki kitabut tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya tsawaita bayanai sosai akan wannan matsala din. Allah samu dace. Muna fatan Allah ya raya mu, ya ba mu dama. Malam Albani ya fara karatun kitabut tauhidi, karatu mai nagarta sosai, amma da ta yi halinta ban jin an wuce ƙasar 20 ba a cikin karatun. Muna fatan Allah ya sa samu dama a zuwa ƙarashe wannan karatu ɗin kamar yadda ake, dan bai kamata a ce Ahlus sunna ba sa kanta wani abu. Na'am, wani ya riga ka. Na'am, haka ne Malam Aliyu kake so kace kai ma?
Eh, haka namu ya kawo, amma ba shi ne magana.
Na'am, wannasu fi mabitihim ko ma'ana to kenan mutane suna ina kenan wurin kwanakinsa, an yada zango kenan. Barakallahu fik. Na'am.
Ba malam, dangane da abin da ake ratayawa a mashin ko a mota.
Na'am.
Ƙari akan haka shine da yawa hatta daga cikin Ahlus sunna za ka ga ko ƙaramin allo ko kuma kati an rubuta Ayatul Kursi a ciki an makala.
Na'am.
Shi ina hukuncin wannan abu?
To shi wannan galiban su kaga Ahlus sunna sun sa ayatul kursiyu ko wasu ayoyi a cikin abin nan, ina ganin a wajen Ahlus sunna su kuma nasu laifin daban, suna a matsayin wai ado ne.
Na.
Ban sani ko kana don bayan wannan yi da sunan matsayin kariya ko abin nan ba.
Eh, da yawa dai abin da suke sa ne.
Eh?
Da yawa daga cikin masu sa a matsayin kariya suke sa shi.
Kariya suke so.
A masu abin hawa ba.
Akwai masu wannan fahimtar.
Okay. Okay, akwai wani masu wannan fahimtar? Kuma su ke da yawa?
Ko a ɗaki sunayen Allah haka sai ga an sa.
Sunan Allah a sa.
Ayatul Kursi.
Eh, na san ana sa ayatul kursiyu, ana sa bismillah mai design, amma dai dole abin biyu ne gaskiya, ba duka mutanen da ke sa wannan suke sa da wannan manufar ba.
Shi yasa na ce da yawa daga cikin musamman masu abin hawa.
Eh.
Eh, suna sa da nufin kariya ne.
To wannan shi ma ba daidai ba ne. Na farko dai shi sa wani abin akwai mahazurai guda biyu da aka faɗawa. Na farko akwai wulaƙantar da sunan Allah Maɗaukakin sarki. Kamar da an Mal Nasiruddin Albani tambaya akan wani abin ya nan ga magana kan cewa wannan mahazuri ne babba na wulaƙantar da sunan Allah Maɗaukakin sarki da kuma ihmalin abin da aka sauka da Qur'ani saboda shi. Domin ta ayatul kursi da duk abin da ke Qur'ani an saukar dan a karanta a aiki da shi ne. To sai kuma aka waye gari mutum shi kuma ba wannan abin yake amfani da shi ba, ado yake da shi, kaga an wulaƙanta. Sannan kuma zai iya bayuwa a jefar da shi ga abin da yake ba daidai ba. Wannan mahzuri kenan. To kaga wanda ya wannan sai kuma ya ƙara da kuma ya sa ne wai yana nufin ya zama ya mai zama laya da kenan a taƙaice kawai da Hausa da wayo.
La ya zama.
Ina fatan fahimta. To kaga wannan shi ma haramu ne, baya halasta. Aya ko ta Qur'ani ko ba ta Qur'ani ba, baya halasta mutum ya sa ta a jikin shi ko ya rataya a gidansa. Saɓanin da ake cewa malamai sun yi, babu shakka an samu saɓanin da malamai cewa shi idan laya ta zama ta Qur'ani ce mai hukuncinta, idan zama ta Qur'ani ba sun yi tufaki malamai idan aka samu wasu ƙarsusuwan jimina ko a samu takardu aka yi wane ne aka yi laya, sun ce wannan shirka ne babu shakka. Ina fatan fahimta. Amma sai suka ce to in an rubuta Qur'ani, ayin Qur'ani fa aka sa shi ba shirka ne, suka ce ba shirka ba ne, wasu suka shirka ne. To ka san ba wai dan an yi saɓani kawai shikenan magana ka ce to aka ga shikenan ma an ce kaza, a'a, wa yake da dalili akai wannan abun? Na farko Allah bi a sabon manzon Allah ba taɓa samu sun irin wannan abun da aka yi ba. Hatta Abdullah dan Amr dan As da aka ce ya makala yaransa, an ce ya rubuta masu ne suna haddace a matsayin azkar ne kafin su iya a ɗauke wannan lamari ɗin. Ina fata mun fahimci wannan abun.
Da haka ba a sa ta na Qur'ani a cikin wannan a cewa an yi laya da shi, bai ji gudana a cikin aikin magabata ba. Allah sa mu dace. Malam Salih Uthaymin dai ya dogon zance ita ma akan ita wannan laya din da kuma tarjihin cewa ita ma din dai ba daidai ba ne. Da Allah zai sa ku samu kasa ɗin da Albani yayi akan Kitabu Tauhidi, ina ita na a markaz aka yi wannan karatun, an ci kasusuwa da yawa yana bayani akan ita wannan matsala din, da kai to maganganun malamai da yawa akai. Malam Abraman Jani, ku nemo mutane kasa ɗin a ringa tura masa ringa jin wani abu insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Don haka kun ga ku Ahlus sunna kenan, kuma kun kawo ta bid'a kenan. Yan dariƙa suna sa hoton Inyasi da abun nan, ku kun kuna sa Ayatul Kursi da abun nan, ko ba haka ba? To Allah shi kiyaye. Kuma ba abin da ya haifar da haka, Malam Aliyu, sai dai saboda Ahlus sunna sun daina karatun. Da yawa ba a so ba a karatun aqida, ko ana yi sai a ce a ringa lallasa gaskiyar ta yadda za a ce dai ba a ɓata wasu rai ba. Wai Ahlus sunna ya gari wai bai so ya faɗi magana da ɗan bid'a zai ji haushi. To ba kawai shikenan, kai ma kai maja ka narke kawai, ku haɗe shikenan kawai, ka zauna lafiya kawai. Amma wace ƙarya ce kace kai Ahlus sunna ne kuma zaka wai ba mu kai magana kan shirka ba, ba kai magana ba saboda wani na yi. Ina ba ta fahimci abin nan, ko wani na yi za a faɗa. Allah shi kyauta. To malam a nan ma ya kawo hadisai da yawa game da waɗannan. Ga hadisi da ya kawo wanda annabi suka cewa man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu. Duk wanda ya rataye wata laya, kada Allah ya cika masa burinsa. In tsoro wani abu yake, kada Allah ya shiga tsoron. In wani abu yake fata, kada Allah ya bashi. Annabi addu'a ga wanda ya sa laya. Ina fatan fahimta. Shi wannan hadisi gashi nan, akhrajahu Abu Dauda. Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi din, wanda shi ma yana tabbatar da cewa haramcin daura laya din. Allah shi kyauta. To malam yake cewa babu maniktutiba, ko babu maniktutiba fi jaishin fa kharajat imra'atuhu hajatan. Babu zai mana bayani game da mutumin da aka rubuta shi a rundunar wani yaƙi. Shugaban musulmi ya rubuta ka a cikin lissafin waɗanda za su je yaƙi. Fa kharajat imra'atuhu hajatan, matarsa sai zama ta fita wajen aikin hajji. Kharajat hala kauniha hajja, ta fita a matsayin alhajiya, za ta je aikin hajji, shi kuma zai je ina? Zai je jihadi. Aw kana lahu udhrun, ko kuma ya zama an rubuta shi zuwa aikin jihadi, amma sai wani uzuri ya faɗo masa wanda ba zai bashe je jihadin ba. Kamar me kenan? Kamar jinyar matar tashi misali, ba ta da lafiya, in ya tafi kuma wanda kula da ita, ko kuma wani mahaifinsa ya kwanta ba lafiya, ko da ya bashi izini. Hal yu'zanu lahu, to shin wannan mutumi za a bashi izini cewa eh, je ka bi matarka ku je aikin haji, ko kuma zauna kai jinya matarka, ko kuma ka je kai wannan uzuri din? Malam ke cewa qala haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Sufyan an Amr an Abi Ma'bad an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yakhluwanna rajulun bimra'atin ولا تسافرن امرأة إلا ومعها محرم. فقام رجل فقال يا رسول الله اكتتبت في غزوة كذا وكذا وخرجت امرأتي حاجة، قال اذهب فحجج مع امرأتك. مالك حدثنا قتيبة بن سعيد، مالا قتيبة بن سعيد يا بام حديثي، قال حدثنا سفيان، سفيان يا بام حديثي، عن أمر دق أم عن أبي معبد دق أبي معبد عن ابن عباس رضي الله عنهما دق ابن عباس الله قال مسير أنه سمع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول، يا جمن زن الله tsira da minci Allah tabbata a gare shi yana cewa la yakhlu wanna rajulun bimra'atin, ahir wani mutum ya keɓe da wata mata, shine la yakhluwanna, lamu ɗin nan ta hani ce, sannan kuma zo da mene? Nunu tawkid as-thaqila, wato ana ƙarfafa hannun, ba annabi ce kakka keɓe, sai da ce ahir. Ka san a Hausa aka ce ahir ta fi ƙarfin a ce kakka yi. Ahir wani mutum ya keɓe da wata mata, ina fatan fahimta, annabi ya hana wannan abin. Ya ustazu, ina fatan fahimci wannan abin. Ka keɓe da wata mata ce wai ko za ka koya mata hadisi ko za ka koya mata ƙur'ani, ina fatan kun fahimci wannan abin. Yes, ustazai suna wannan abin, sai ga ya keɓe da ita a can a ofis ɗin shi, musamman MSS, Ina fatan fahimta. Eh, sai a ce an keɓe wai shine menene da'awa committee ne ko kuma menene a can marriage, yawa marriage committee zai ce kenan ko menene. Duk ka san so mai sassa akwai committee committee ne ga sanan kala kala. Yawa a amir din ma shi ma ga ya ware wannan abin. A'a, an hana fa. Kaka ce a to ai ni ba ruwana, ni ba halla kai kai a haba waye kai, baka kai da imanin Annabi Adamu ba. Amma Annabi Adamu shedan ya fi shi cikin aljanna kuma ya hasa shi yayi laifi, ko ba haka ba? To kai awa zaka ce ka da kanka? Annabi da ya ce a hirka keɓe da wata mata. Mun fara da maganar ustazai kenan, ko ba haka ba? Ka ce wai kana koya mata Qur'ani, a'a, ta zo da waɗansu. Mafi ƙaranci kenan, kuma a ina? A irin jama'a. Ba wa ka ware can cikin ɗaki ba, ka saki labule ka ce kana ta wai da sunan kai malami na kana ta ɗin. Eh, akwai wani abun shi sa Malam Albani ya koya mana abin cewa dole in za a karatu, in za mutum zai zo jan sai dai ka zo, sai dai ki zo da wata. Kuma in ba ka bari ta wata za wata ta maka sharri, wallahi za ta maka, ta ce ka taɓa mata nono kuma ka shiga uku. Duk ayar da ka jawo da rantsuwar da ka ba za a yarda da kai ba, kuma ƙarya take yi, kuma shi kenan mutuncinka ya zube. Kun manta hadisin Jureju? Ba haka aka tura mashi ta fitsararra ba, ta ce a ka kuma wannan ai mai sauƙi ne, bari mu zama kuma ganin shi, kuma sai da ta ja mai matsala. Annabi ya hana. Salaf su haka suke fahimta karatun. Annabi ya ce ka ayi, to ba za a yi ba kawai shikenan. Ba sai an ta jawo hadisi na biyu, na uku, na huɗu, na 10, a jawo aya, sai an yi irabi. Mu mutane sai an ta wahala in kasa ɗaya akan magana ɗaya sannan za su yi da a annabi ya ce karkarin ga keɓewa da wata mata sai da muharraminta. To shikenan kawai na isa karatu malam. Ina fatan fahimta. Mun ce da sunan karatu kenan. Shi sa islamiyu a farkon Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, idan malami zai karanta a islamiyyar matan aure har training ake barwa. Training a ce kar ka riga matan shiga, dan kan wata zo ita ce ta farko a zo a tsance ka kai da ita ne kawai. Sauran ɗaliban makaranta ce a'a, kuma a maimaita ji ma a ga ta riga kowa za ce la ila, to mun fa ba mu gane ba ne. Ina fata fahimta. Sai a rusa islamiyya, ko ba haka ba? Kuma malam ya ce yadda ake ba da training a lokacin shine in aka tashi karatu to kai za ka fara fita, ba barin ka za su ba. Kuma kakkai da wata ce ba sai da aka tashi ta ce malam ina da tambaya, karatun na can cikin bulugu. Ina fatan fahimta. Ina fatan fahimta. Ai kai za ta yi bulugu malam, kai wasa. Sheɗaɗu ne mutanen da kake kallon su, kuma sheɗan mana nan. So abin da aka to balantana waɗanda suke zuwa ba ma da wannan ba, yanda kake ganin yara sun zama abin nan. Ka je ka tadda 'yan mata da samari ta ka shiga unguwanni ka gani. Sai ka je ka tadda wance da wani a wani lungu a cikin duhu, in kai mai tsoro ne ma sai su baka tsoro. Wai me ake, wai taɗi ake yi. Kuma uwar tana sane, uban na sane. Ina wance, wai wannan kira ta. Kai wannan tubo sharanci da iyaye kuke, Allah ka tsare mu jama'a. Wai wannan kira ta kawai, to ina take? A suna can tare kawai. Wannan jahiliya ce kawai take cikin al'umma mutane malam. Kamar bukunkunan sallah ake, sai ka ji mutum wai yarinya ta ci gayu a gidansu, wai za ta je gaida saurayinta a gidansu. Kuma a gidansu ta je gaida maman shi, mama an da lafiya ga abin nan, ta gida a ba da shi kenan, kuma sai ta wuce ɗakin shi kuma. Wannan jahilai da ake fata haifar da matsaloli da yawa. Da haka annabi la ce la yakhluwanna rajulun ma'amratin illa ma, kada wata namiji ya keɓe da wata mata sai inda muharraminta. Da haka muna ƙarfafa cewa duk imaninka duk mene wallahi ka nisanci keɓancewa da 'yan matan nan, ka nisanci keɓancewa da su. In za su zo su yi magana a gaban mutane, ka ta ce malam bismillah mata ka ɗan jan ka gefe, a'a yi bayanin ki a nan wajen. Na fatan fahimta. Ina da wani aboki na haka Allah ya shi, shi ma teburin shi a ofis ɗin shi akwai fitila. Ina fatan fahimta. Yawwa, idan kuka zo kuna mai tambaya bai da ana ɗauke wuta bil sai kunna. Ina fatan fahimta. Eh, ana ɗauke ta bil dan kaga wata taimaka, dan aka ba taɓa samun wata mai wani sharri ba ma. Ina fatan kun fahimta. Sai an shiga taka annabi da ya hana la yakhlu rajulun ma'amratin, kada ka keɓe da wata mata. Sai annabi kuma yanzu kaka ce to ba a yarda da kai ba ne, ai ba a yarda da kai din ba.
Shikenan kawai ko ba a yarda da kai din ba. Yawwa. Bici haka karatun yake ko ba haka yake ba?
Eh?
Haka karatun yake ko ba haka yake ba?
Gafarta malam, ai kai ne malami.
Wallahi malam barkaje, akwai MSS mun taɓa zuwa nun wa'azi. Wata ran ina ji malam ɗan dogarawa ne, Malam Ahmad Bello ɗan dogarawa, Allah ba shi lafiya. Ya ɗan jinya ko bin ji daɗi ma, Allah ba shi lafiya. Muna wata tarbuto ina da tuna kwango aka yi wurin tambayar wasu ne wai da sista ne da sista da Amir da Amira ne. Wai suka rubuto to wai su zinar da suke yi su dan Allah suke ya, to su ma suna da laifi? Wai abu because saboda in an ce in ba a haka ba ita sista ina tafi wajen waɗansu, wai to ka ji wannan shedanci malam. Ina fata an fahimci wannan abu. Ku je ku ga Amir nawa ne suka wata ciki a makankartu irin wannan abubuwa ɗin, ku je ku gani. Ba daidai ba ne wannan abubuwan da ku amirori kuke abin nan. Kawai Amir kana son Amira, eh, to tafi gidansu ka ɗaura aure. Ku kuma iyaye ka ku ce to ai bai gama ban zai ke digiri ɗin ko zai ke wane ne, a bashi kawai shikenan. Arziki na Allah ne jama'a. Wannan abin yana ƙona mare mutane sun ɗauka wai arziki wai mutum ke barwa ne. Wallahi arziki na Allah ne. Ɗazun nan ina wuce na ga wanda wata yarinya sanda yake neman ta sai da aka soke cewa ai ustazi ne bai ma da komai kaza, wanki da guga ma yake yi. Yau sai gashi da ƙato motar shi yana janta a ciki kuma. Tunda Allah ya auren kaga da an mata bukulu. Na fatan fahimta, an ce mai wanki da guga da sai ta kallon shi a mota. Wataƙila ta ɗauko ta aro wanda ke aiki a lokacin gama ɗaukar 15,000 ko 30,000. Yau wancan kuma gashi yau Allah mai da shi wani abu haka ɗin. Jama'a arziki na Allah ne. Da haka in Amira ce na san Amira, ku iyaye ku haƙura ku ba su auren kawai. Yin auren ya fi wannan zaman da kuke, ya fi kuma dukiyar da kuke nema. Na'am.
To gafarta malam, kamar yanzu irin halin da muke ciki, akwai wasu ainihin jadawalin ko topics zan ce.
Malam kamar.
Topics.
Eh, ko in ce subjects misali, waɗanda malam su suna ɗaukan hankali kuma suna da wahala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda idan ka iya za ka ga mutane suna dafifi a wurinka.
Na'am.
Mafi yawanci za ka ga Allah ya fi jarraba mata sun fi zuwa. To malam, kuma in kana tserewa sai a yi ta comment a kanka. Su kuma in sun zo wasu ma sai su ce za su zo ɗakinka ko za su zo gidanka.
To. To kaji ba?
To malam, kai sai ka rasa yadda za ka yi. Kuma abin da ya shafi lissafi
A. Ka sai da za ka yi malam ce.
abin da ya shafi lissafi, chemistry da sauransu.
Duk na fahimce ka da kyau.
Yauwa. Gafarta malam ya.
Musamman a fagenka ne da kake ko? To shi kenan mu je.
To malam, ya abin yake?
A'a, shi ka san da za a yi mana. Sai ka ce mu haɗa masallacin ƙofar gidanmu.
Eh, a masallaci malam.
Yes? Ba physics da chemistry za ku mata mathematics ba? Yes, sai ka nemi miliman da yan kwamiti jama'a, to yaran nan ƴaƴanku ne suke son koya masa lissafi da abin nan ne ko jam ta kusa shine ce to bar zo masallaci mu za ce ah masha Allah, Allah maka albarka. Sai ka ce to liman zo ka buɗe da addu'a. Sai liman zo muku addu'a, Allah su buɗe, Allah kawo hasken makaranta, sai ka ringa masa a wajen. Sai ka zauna lafiya, su su zauna lafiya, mutanen gari su zauna lafiya, kuma Allah ya sa albarka a karatun. Amma wannan duk abin da kake faɗa ba uzuri ba da ka gayyato su ɗakin ka.
A'a malam, ba.
A misali nake baka nema. Kun fahimta, ba uzuri ba ne a ce su zo ɗakinka ko kuma wasu sun ga warewa da kai. Ina fatan fahimci wannan abun. Dole ne haka in kana jami'a malam, haka Allah dai kyauta abun. Mu ba mu ce waɗannan katuka dole za a yi su. Amma fa waɗannan katukan ba su kai kima da mutuncin ‘ya'ya matan da mazan da muke da su ba. Su kartukan ba su kai wannan mutuncin ba. Da haka kada saboda wannan karatun ya ta zubar da mutuncin ta ballagazar da kanta. Ba na ba kuma labari ba sai daga baya na faɗa ma nake jin haushin da na faɗi labarin. Wanda a tun suna student ya mata tsiya kuma har ta yi aure ta haifa yana ci mata mutunci. Na fatan fahimta, Allah shi kyauta. Magana kake malam?
A ka ba da amsa. Dama abin da zan ce, duk yadda suke son ya musu karatu, duk yadda shi ma yake ganin tunanin taimako ne, mutuncin shi ya fi duk abin da zai
Na'am. To.
Mutuncinka a matsayinka na musulmi ya fi wannan.
Da kuma addini.
Shi ne.
Saboda in baka wasa ba za ka zubar da addininka.
To annabi yake cewa kuma magana ta biyu ita kuma, wala tusafiran namra'atun illa wa ma'aha muharramun. Kada wata mata a hir wata mata ta tafiya ba ta da muharraminta ba. Kun fahimta? A hir in ji manzon Allah wata mata ta tafiya ba da muharraminta ba. To kun ga muharrami aka ce fa barka su hadisin tukuna. Fa qama rajulun, sai wani mutum ya miƙe tsaf, fa qala, sai ce ya rasulullah, ya manzon Allah, oktatabtu ko oktotibtu ɗin ya zaka fi gazwati kaza wa kaza, an rubuta sunana a cikin yaƙin sojojin da su yaƙi kaza da kaza, shine oktotibtu, an rubuta ni a cikin sojojin da su yaƙi kaza da kaza. Wa kharajat imra'ati hajatan, to yanzu gashi na ji karatun da ka faɗa, kuma alhali yanzu matata tana can ta fita ta je aikin haji, ta haura kumunta, ta sa guziri, ta bi mene, ta bi rufka, ta bi mana alhazai, za ta fi aikin haji, kuma ba muharraminta, ni kuma ga zan tafi yaƙi. Annabi sai ya ce da shi mene? Kala sai ce izhab fahajjuj ma amratika, je kai aikin hajji matarka, an soke maka zuwa jihadi din domin wancan ya fi maka zama maslaha a cikin abin nan din. Ina fata kun fahimci wannan abin. To abin da san ce barka hadisi, ku duba fa magana aikin haji ce, ibada ta aikin haji, kuma rifka da ke cikin tafiyar su ne su waye? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba a ce an yarda da su ba, a to tunda sahabbai ne, ita kuma aikin ta tafi shikenan kawai ba. Annabi ya ce a'a, kai sauka, kai mai sa fara soke sunan shi, shi kuma ya juya tafi je aikin hajji da matarsa. Don haka shi ma na ga cin mas'alatu ko mushkilatu hadha al-asr shine tabarruji da safarul mar'a wahadaha, yawon da mata suke su kadai, wanda ga cin matsala. Da haka ba daidai ba ne mata, kuna ji mata, ku ji tsoron Allah. In dai tafiya za ta anshi sunan tafiya, kar wani ce maka ai tafiyar in ta kai kwana 3 ne ko wuni ɗaya ko kaza, in dai sunan tafiya, don wannan hadisin ya bar shi a sunan tafiya gaba ɗaya, sai zama ya ɗaura wa'yancan da ke ƙayyade shi da kwanaki guda kaza ɗin nan. Ina fatan fahimta. In dai tafiya ce ba anguwa ba, kun san anguwa daban tafiya daban. Idan ta tashi daga nan Tudun Jukun ta shiga cikin Tudun Jukun, ya sunan abun? Anguwa. In ta je Tudun Wada, sunan shi anguwa. Ta Sabon Gari, anguwan nan ta yi tafiya ta kaɗai. Amma tafiya ce na waje ce ta yi tafiya, wadda tafi Kaduna mai ta yi tafiya ta yi, wadda tafi Soba mai ta yi tafiya ta yi. To in dai tafiya ce bai halasta ta yi kaɗai ba sai da muharraminta ko kuma da mijinta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ko bikin kanwaki ce autar gidanku ko, to wallahi bai halasta ki saba manzon Allah ba, ke ce burke ki tafi ki haka nan. Idan mai gina ce ba shi da halin zuwa bikin ko kuma yana da zarafi, to sai ki haƙura, sai ki buga masa ki ce to ni ban da halin zuwa bikin, amma in kuna so sai na je bikin ku aiko da wani, sai wanki ya zo ko ƙanin ki ya zo ko baffanki ko kawun ki ɗauke ki ku je bikin. In har da kama sai an je bikin. Amma in ba za a samu ɗaya a wannan tafiyar ba, to bai halasta a wannan tafiyar ba. Dole sai dai ki haƙura da wannan bikin, kuma ba ki ji haushin mijinki ba, don dama zuwa ɗan aure ai ba dole ba ne ma. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka ba halasta wannan tafiya ɗin cewa za ki je da abin nan. Kake ce to ai zumunci ne za a ko to zumuncin yana da iyaka shi ma. Ai zumunci shi wannan wajibi ne, amma ba mun kayyade ba, kuma yana da muwassa ne, yana da lokaci da yawa. Mai wa wani bikin an zo sai miji zama yana da dama sai ku je tare, amma wannan da ya ce bai dama sai dai ki haƙura ki zauna a gida. Kuma kake ce to ni shi kenan yanzu ba a yarda da ni ba kenan. Eh, shari'a ce ba ta yarda da ke ba, wanda ya halicce ki ne ce a kake. Na taɓa ku labari a nan wajen, na taɓa ganin wani takaici malam, mun dawo Fatakwal muna mota daidai wani waje da ake fashi nan wajajen Lokoja, ana yawan fashi a lokacin malam, mota ta lalace mana cikin dare, misalin ƙarfe 2 dare. Wallahi malam kowa sai in motoci su ana ta tsare ana haiwa. Wata mata wani sokon uban wani sokon mijin ya haɗa ta da 'ya'ya, shikenan ya zata mota kawai shikenan, kuma bai bi mata wasu kuɗin ba. Mu kuma lokacin an wayewa an fara sa kuɗi account, ba ka tuhuwa da kuɗi, sai dai na kashewa kawai shikenan. Haka aka zo kowa malam ina ji ina ganin na tsaya ina gadin matan nan, amma ni ma tsoron ban san abin da ya biyo baya ba. Ina ji na gani haka na shiga mota na bar wannan matar da 'ya'yanta a wannan wajen, da kai sai wannan iyamuran sai abin da Allah ya tsare a wajen kawai. Ashe hikimar manzon Allah bata bayyana ba.
In mun ji tunanin in ni mijinta ne zan gudun bata? Eh, in ubanta ne zai gudu ya banta? In wanta ne ko kan zai gudu ya bata ne? To amma da na ga wuya ni ba na karce ba? Ha? Kawai malam zaka ci duka ne a ƙwace dan ciranin da kai? Ina fata kun fahimta. To kaga yanzu a ce a yanzu gari ya zama da dan akwai malam da ke cewa wai ai to yanzu ba irin tafiya da ake akan sahara akan raƙuma ba ne, yanzu akwai aminci a jirage da motoci ne. Wannan duk falsafa ce ta malaman Misra kawai. Irin wannan matsala har yanzu akwai ta jama'a, the same problem akwai. In an ce ba a sahara ake tafiya ba, ai annabi da ya ce ka ai tafiyar bai kira sunan sahara ba, tafiya kawai ya ce. Ina fatan fahimta. Sahara bai kira ba, sunan tafiya ce. To har yanzu matsalar da ake fuskanta, kaga na farko za ta iya fuskanta yankewar guziri a tafiya a sahara ko? To a nan tudu ma za ta iya fuskanta yankewar guziri. To za ta yi da wannan abun mewa kuma ATM ɗinta ya faɗi. Kuna fahimta? Za ta yi tana roƙon mutane kenan. Ka san abin zai faru a wannan halin? Mota ta iya lalacewa, jirgi zai iya tutsu, za a tashi ƙarfe kaza ba zai tashi ba, a ce akwai hazo akwai kaza. Duk irin matsalolin suke tsumma babu kuma. Sannan kuma ai wani zai iya taya ta a hanya, ko wani ya ga taimashi ba zai iya taya ta ba a hanya, ce ke yaya kaza ya kaza, kuma mace ce. Koko to ai matsalolin da annabi hanga ba ko kuna maganar haɗarin hanya ne kawai. Yanzu eh babu haɗari a yinda suka ce ma ballan mutane akwai shi fa, haɗarin hanya kuke kallo. To shi annabi bai ce iyakance illar hana tafiyar da cewa haɗari a hanya ba. Ina fatan fahimta. Ya bar abin sakiwa ne duk mai hankali ya san zai karanto ina matsaloli din. Malam Jafar Mahmud Allah ya rahama yake ba labari ce wata ran yana irin wannan karatun, yana tafiya sai ya wuce ga wata mota ya wuce har yamma ta yi likis. Mata su ne direbobin motan fasinjan mata, ba ta haya bace, irin private car din ne haka ana tafiya. Can wani daji haka ya wuce kawai shikenan sai gansu yamma ta har ya nisa dai ya ce a dawo. Yaya mota ta lalace, babu safaya part, duk sun jungun jungun, kowa suka tsare kuma yana tsoro, sai a ƙyale su a wajen. To da ake cewa yanzu hanya ɗariƙun amina, ina amnu a wajen? Ina amnu ɗin? Babu amnu a ciki. Ko da Allah malamai sun ga adalci wajen bayanai da Allah, ba wai duk wani saɓani sai a ce sai a ɗebo a zuba mutane ba. Menene yake ya dace da koyarwar musulunci da makasudin musulunci sai a karanta wannan mutane wannan abun. Ba duk wata magana ko sai a ce ai matsala an yi saɓani ko ce kaza. Wai babban hujjar da suke kawo da shi shine wai annabi ya ce, hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa lalle ilallan wata ran mace za ta tafiya tun daga Madina har Hadramaut har Sana'an, ba ta tsoron kowa sai kyarkeci in zai ci mata dabbobi kawai. Zaka ce to kaga wannan ai dalili ne akan cewa kenan ya halatta mace tafiya aka dan annabi ya ba labarin mace za ta tafiya daga Madina zuwa San'an ba ta tana jin tsoron komai ba. To wani an labari ne kawai manzon Allah ke barawa, majarrin khabar bayan kuma jawazuhu. In ba haka da kenan duk abin da annabi ya ba labari yana cewa ayi kenan, ko da ya ba labari ya ce macen ta tafiya ne kenan, ai yana ba da labarin irin ma'ana aminci da za a samu hatta mafi rauni daga cikin wata ita mace har za ta kai ta tafiya ba ta da matsala ba ma. Ba wai yana cewa ayi ba ne, ni'imar zaman lafiya ce ke cewa za a samu. Amma ba ka da annabi yake cewa la tattabi'unna sunna qablakum na hadwa qadda bil qudda ko to shi ma na cewa annabi kenan yana cewa mu bi su kenan, labari ne kawai ke bayarwa. Ina fatan fahimta da yake. To wannan ba umarni ke ta mai koyi da wannan abun ba, amma wannan nassoshi ne suka hana wannan lamari din. Sannan dan mu cike wannan magana a nan wajen, ko kuma bari gobe mu karanto fatawa akan matsalar ta malamai, shine matsalar da ku iyaye kuke ɗaukan 'ya'ya kuna kai su makarantun waje da sunan neman ilimin boko. Wanda ya ɗauki 'yarsa daga nan ya kai ta Adamawa, ta tafi nemo karatun boko, zai kai ta boarding to zai kai ta jami'a, wani abu. To abin da ya fi worst shine wasu ya ɗauke ta kai ta America, wani ya kai ta Ingila, wani ya kai ta Australia ma can ƙarshe ƙarshen duniya, wani ma ya kai ta Sudan, wani kaza da kaza. Duka wannan kesin suna tafiya kuma suna da alaƙa da wannan ma'ana wannan hadisi din. Da haka dole na ga tun alaƙa zan bari sai gobe tun fayi wannan magana din mu tashi a nan insha Allah mu kawo fatoyin malamai ku ji. Ba fatawar Dawud az-Zahiri ba ne wannan magana, fatawar malaman da kuke ji na duniya ne, Malam Uthaymin, Malam Nasiruddin Albani, Malam Bin Baz, Malam Mallajinatu Da'ima lil Ifta, ga sunan Durul Fatawa, duka malamai sun yi magana inkari. In ka ji malamin da ya ce ya halasta, sai dan duniyan malami. Ba cewa muka ba za a je makarantu waje ƙasa, amma za ku ji conditions da aka sa tukuna. Allah samu dace. Abin ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Muke cewa su Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.